Kin gane abin da za a yi? Yanzu na ganin kawai ki shiga saboda kin ga ana jira na kuma zan ɗauki yarinya nan kai ta gida.
Ka dai dage dai akan dai ba za ka shigo ba kawai.
Ki gaya musu kawai ina gaida su.
To shikenan, sai ka dawo.
Yusra, zo mana. Zo nan. Yaushe Abdulmalik ya sai mota mai tsada haka?
Tuntuni, ai motocinsa guda biyar kenan, kuma wannan duk shine mai kankanin kuɗi a cikin su. Ke dai duk dai ba wannan ba, tunda dai kin kasa zuwa ki ga inda nake, ni dai na sake biyo ki har gida.
Mu je ciki.
Mu je.
Komai na rayuwa sai ka ɗauka da sauƙi. Komai aka yi ma a duniya ba mamaki.
Ina shi Abdulmalik din yake?
Abdulmalik yana sauri ya wuce, sai yana dawowa zai ɗauke ni sai ku gaisa.
To ina matar tawa, ba a zo da ita bane?
An kai ta gidan Hajiya, ta ce ya kai mata ita su.
Yanzu shi dan kare ma ya sauke ta saboda Allah ta zo ta gaishe da mijin nata shine za a ɗauki.
A'a malam, tsaya ka ji. Ai ba saboda kai take kin shigowa ba. Ni ce dai dan biskit ɗin da take ci take rigewa kar ta kawo min.
Au, matar tawa ce marowaciya?
Warai kuwa.
A umma dai masa haƙuri, in ya zo ɗauka na zai taho maka da matarka.
Yawwa.
Sai ku gaisa.
Yusra, ni baran wuce salon ko?
Haba dan Allah anti, me yasa daga zuwa na zaki ce zaki tafi? Kwanan mu nawa ba mu haɗu ba.
Inga, Yusra, ƙyale ta tafi. In ma kin tsai da ita wallahi ba za ta tsaya ba. Ai in ba gargai ta tafi ba wallahi ba ta jin daɗi. Gara ma ta fita, mu in ta ma tsaya gidan bata mana rai zati.
To Rahina, in an hana ta ma ba yadda za ta yi ba, sai ta tafi, je ki sai ta dawo.
Mutum ya adalci sai an masa.
In ma ta tsaya bakanta mana rai.
Mugun hali sai an maka. In kai mugun nufi shi ma za a yi maka. Sauƙaƙa rayuwa.
Duniyar nan daɗi ne da ita dole. Kai, ƙwaya akwai daɗi fa. Kai? Ya nake gana hanyar bibi ne, oh boy. Wai wa ke damuna ne ai. Alhaji Tukur ɗan banza. Allo?
Halo Rahina.
Alhaji Tukur.
Ke baki da hankali ne? Ya za a ki tuƙi a cikin maye? Dan me zaki ɗau mota ta ki fita bayan a maye ki? Kuma gidana ma a buɗe kika bar min shi.
Wallahi gani nan zan tafi gida ma yanzu haka yana hanya na kusa shiga gida.
Za ki ji yanzu kina ina? Ki tsaya ki fakin da mota in zo in ɗauke ki sai in kai ki gida.
Kakka damu. Eh. Oh, kakka damu ai.
Na ce miki kina ina, ki tsaya a gurin da kike.
To wai shi ina ruwanka yin na je gida a maye? Eh, ba fa ruwanka ba. Ka bannin jiya a maye, baba ya kalle nan kalle sa. Ya gaya min magana in gaya mai.
Baki ji me na ce miki ba ne?
Maye da daɗi.
Yaya ake ciki?
Sakamakon haɗarin da yarinyar nan ta yi ya sa ta ƙara samun matsala a idanta. Ya haifar mata da babban matsala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan ta daina gani gaba ɗaya yanzu.
Ba wai haka ta daina gani bane gaba ɗaya. Za mu iya bakin ƙoƙarinmu don mu ga mun dawo mata da ganinta kamar yadda take aiki a da, in Allah Ubangiji ya sa an yi nasara an dace.
Ba zai yiwu ba likita. Ba zai yiwu. Da can jijiyar nan ta idan nan ta taɓa ɗinkewa aka yi mata gyara ta ci sa'a. To kuma yanzu an dinga kai kai.
Karka damu. Shi komai na aiki irin namu na likitoci yana samun lokaci ne. Idan Allah Ubangiji ya sa muka yi amfani da lokaci muka dasa abin da ya kamata, ƙila ban ce muku lalle ba, za a iya samu ta gani kamar yadda kowa ke gani. Wannan shi su ku zauna.
Kuma ai bai ganta ba.
Makanta biyu.
Baba? Baba, me likita ya ce don Allah?
Rahina, gaskiya al'amari, gaskiya al'amari. Sai dai mai haƙuri. Duk da ike dai yana ce mana akwai alamun za ki iya samun idanunki su dawo. Amma irin kuɗin da za a kashe, gaskiya ya ce har sun fi na da, kuma kin san ba mu da su. Saboda haka ni dai daga ni hajja ta muke mun haƙura da wannan ido. Addu'a kawai muke yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga na bana na lalace. Umma, kin ji ko?
Ba abin da muke gaya miki kenan ba, Rahina. Kullum abin da muke nuna miki kenan, ki kiyayi ranar da duniya za ta yi miki tutsu. Yanzu gashi nan to ta nuna mutane ke ba komai bace a rayuwa.
Shiga uku na bana na lalace. Yau ina wayata take?
Me zaki da waya do Allah do annabi, ke da baki da idan? A'a.
Zan kira abokan arziki, mama ne za ta kira min su. Ina take? Yawwa Umma. Umma.
Ga nan ne.
A sayar a sayo mutum.
A ba ta duba wannan ba. Za ki ga Alhaji Bala, ki kira min ki bani izini za mu yi magana da shi. Shiga uku.
Alhaji Bala na wajen dangin ya ta matakin ne. Baya Alhaji Bala cikin dangin.
Kai dai a dangin ka ka sani.
Haba Nafisa, what is your problem? Me yasa kike da damuwa ne? Eh? For almost wajen 2 months kina hotel a kwance baki da damuwa, kuma yanzu kina in canja miki, in canja miki. What is your problem? Naji, naji, I will do that. Ba damuwa. Shine kawai matsalar ki. Bristol? I will do that. Kar ki damu. Ɗan kashe wayar, ga wata waya tana shigowa, zan kira ki na gama da Allah. Eh. Hello. The most beautiful woman in the world.
Salamu alaikum Alhaji. Lafiya lauya aiki. Wallahi Alhaji, kaga na fita in gaya maka muka yi hatsari a mota, idanuwa na suka samu matsala. Yanzu ina asibiti, idanuwa na duka sun tsiyaye.
A a a a a.
Kuma an ce sai an kashe kuɗi. Alhaji, ka zo ka taimake ni dan Allah dan Annabi.
To wallahi kin gaba na kusa. Wallahi ina Ingila.
To ya aka yi kuma nan banka ta Najeriya yanzu ta shiga?
Ai wannan ba matsala ba ce. Ai duk lokacin da zan yi tafiya zuwa nake je kamfani su yi mun roaming. Eh, ai akan yi haka. Idan na ga na sanar da su duk duniyar da na ji za a kira na wayata. Wallahi ba na kusa, ina Ingila. Eh, but maybe I was let me see what I can do. But amma I'm not around, gaskiya ba na kusa.
Hello? Hello?
Shashan banza, shashan mahaukaciyar iska. Yes, bari kira Larai.
Kawo ƙara kira.
Ba ki ga ya katse ne?
Ƙara kira, ina jin ka. Ya
Kira min Alhaji Tukur, za ki ga Alhaji Tukur. Kira min.
Shi wannan
Shiga uku na wannan na lalace.
Kuma za a iya haɗa kuɗin da haka in Allah zai taimaka a samu da karo karo, ai da karo karo giwa ta fi kowa.
Tana ina?
Ga ta can hannun ki gaba. Tukur da shi ma dangin ku ne? Na wajen wace shi?
Salamu alaikum. Alhaji Tukur.
Direbansa ne, direbansa ne.
To waye daga?
A yanzu direban ne, ni ne nake kula da duk kayansa da komai da komai nasa. Eh, direbansa ne.
Direbansa? To dan Allah idan ya zo ka ce masa Rahinatu tana asibiti, idanuwanta sun tsiyaye kuma ana buƙatan kuɗi. Dan Allah ka taimake ni direba, kamar yadda Allah ya taimake ka. Dan Allah ka gaya masa.
To kya ƙara kira. Eh, to madalla, na gode.
Na gode, Allah ya saka maka da alkhairi. Yawwa.
Ina jin kika ki dan yi kai kai saboda za a yi baki ko?
To ba sai sun zo din ba.
Kar mu ji kunya, a dan yi kai kai Allah ya sa sun zo.
Ba sai sun zo din ba ma.
Duniya ta juya mini.
Dama malam, ina so mu yi wata magana. Malam, dan Allah bai kamata a wofantar da yarinyar nan ba. Hannunka baya riɓewa ka yanke ka jefa.
To ni ya kike so in yi mata?
Mu shiga gari mu nemi taimakon kuɗi mu samu a yi mata aikin nan.
A'a, ni ba zan taimaka wa mutumin da zai zo ya butulce min ba daga baya.
Wallahi ba zan yi ba.
Ai na tabbatar yanzu ta ɗauki darasi a kanta. Ita ma ta ga abin da ta gani, ba za ta sake ba.
To wai shin ina samari masu kuɗin da ake takama da su?
Ba malam, duk cikin su fa dama ba wani na kirki a ciki. Tun daga makance wannan tata shikenan moriyar ta dama ta ƙare a gurin su, kowa ya guje ta.
To, ai kin ga irin tsiyar. Ni yanzu ni ban san abin da zan miki ba a cikin wannan magana.
Malam, mu je mana ko Abdulmalik din ne mu nemi taimako a gurin shi ya taimaka.
Abdulmalik? To wallahi duk wanda ya sake ni dai ba zan yi ma Abdulmalik magana akan wannan maganar ba. Kuma duk wani nawa wanda ya saki yayi wa Abdulmalik wannan magana ya roƙe shi ya zo ya tallafa wa yarinyar nan, wallahi kowaye shi, kowaye shi, wallahi mun zo zan Allah idan ɗana ne wanda na haifa wallahi sai na sallama shi. Idan kuma mata ta ce wacce igiyar aure take tsakanina da ita ta sake ta roƙi Abdulmalik akan wannan zancen, billahi lazi ta yi wa kanta sawarwari. Allah kin jira ga miki.
Malam.
Makanta biyu.
Duniya ta juya mani, komai ya sauya.
Kai, ba fa almajira ba ce ni. Ƙanwata ce take aure a gidan nan.
Yanzu baran ma baki tsaya waje har sai kin shigo nan ciki ki ce wani wai kanwa kike nan gida.
Ya dai? Me yake faruwa?
Wata almajira ce ta zo nan wuraren. Na'am, Allah bai. Almajira ce ta shigo nan gidan shine ba ta yi abin nan ba ta shigo ta faɗo.
Me faru?
Ai yar gida ce.
To ranka ya daɗe.
Ta hoki riƙe Lafiya?
Ai haƙuri.
Na ganki a wannan halin.
Kun ga da Allah ya maida ni.
Ya na ganki a wannan halin, Anti Rahina, me faru?
Me faru? An koma gidan jiya kenan.
An koma gidan jiya. Hatsarin mota ne na buge idanuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannu baiwa Allah.
Ya yara?
Lafiya lau.
To Allah ya ƙara arziki.
To alhamdulillah, sai ƙara ƙaruwa yake. Arziki akwai shi. A halin da ake ciki yanzu muna an tattaunawa ne da ita a ciki. Saboda haka zaki zauna, zan turo direba zai ɗauke ki sai mai da ke gida.
Wai da shigan ɗan sha ruwan sanyi na kwaso rana.
Ki zauna cikin motar, ba komai, zan sa ta kawo miki ruwa. Zo mu shiga ki.
Mugun hali ya